آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زال إلا الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قدوم المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتهدي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى تردوا إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 124 a cikin jiyo na karatun Jawahirul Ma'ani. Muna cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake fasaranta itma'inna, yaya matsayin da bawa yake kaiwa har ya sadu da Allah, ya yake kaiwa har ya sadu da Allah a cikin daidaituwa. Abin da ake haskaka zukatan mutum a tashi min ila har a kai iya inda za a kai, to ana neman zikiri ne. Zikiri yana daga cikin abin da yake haskaka zuciya. La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. To zikiri yana daga cikin aikin da ake yi wanda zai gabatar da dukkan alhairi, wanda in Allah ya sa aka yi zikiri mai yawa, to da shi ne za a samu itma'inna, da shi ne za a samu suluki, shi ne zai gyara zuciya komi da komi. To idan bawa ya kai ya sami duk wa'innan ta'ayidi daga Allah, Ubangiji ya yi mar, to zai ƙarfafa shi ne da ƙarfafa irin na Allah. Ƙarfin Ubangiji ilahiya, ƙotul ilahiya tana zuwa wa mutum ne bayan ya samu hasake-hasake, ko kuma uwa ilahiya ita take sa mutum ya ɗauki aba'i, wato nauyin halittu a kansa, saboda wayannan abubuwan ne suke zuwa wa mutum ya samu. To in aka yi menene zai kai wa mutum hatta ma zala abdi ya la yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu. To hatta uhibbahu ɗin nan, hubbun shine ma'anansa annal mahabbatan lahi lil abdi, yaya son da Allah yake wa bawa, yaya bawa yadda zai so Allah. Wannan abu guda biyu ne. Anna muhabbatan lahi lil abdi, son da Allah yake wa bawa, huwa ifadatu muhabbati zatihi al-muqaddasa alaihi, shine kwaranyan da za a samu, ifadatu muhabbati zati, alhamdulillah, madalla, alhamdulillah, yawa, shine ifada na muhabba na zatul muqaddasa alaihi. Za a kwaranyo maka soyayya ne. Wannan shine gaya. Daga Allah ya so bawa, shikenan an samu abin da ake buƙata. Bawa ya yi iya abin da zai yi, ya yi iya abin da zai yi, can aikin da zai yi kenan nawafil alhairi. Shine nawafil alhairin nan in ka yi shi, ka yi shi, to sai Allah ya soka. To son menene son Allah da bawa? Shine ifadatul anwari, ifadatul mahabbati zatihi, sai a kwaranyan soyayya na zatul muqaddasa alal insan, akan mutum. To shikenan komi ya samu kenan, komi ya samu. Duk kowane irin kallo kai wa abu, Allah ya soka, an yarda da kai, an soka kenan. To wannan soyayyan Allah kai mana.
Fayya gayatul gaya, wannan ita ce isa matuƙa cikin abin nema, gayatul gaya kenan. Wa ilaihi yantaha sayr kullu sa'irin, tafiya duk wani mai tafiya yana tafiya ne dan ya kai ga Allah ya so shi. In ka kai ga Allah ya so ka, to shikenan. Man wasalaha, idan ka isa nan gurin, kamulat lahu matalibu dunya wal akhirah, to an cika maka abin neman duniya da lahira, kamulat. Ƙala, sai ya ce hatta uhibbahu, sai in so shi, yani afidu alaihi muhabbatu zati, zan kwaranyo masa soyayyan zati na, ala hadi qauli ta'ala, shine faɗin Ubangiji, yuhibbuhum yuhibbuhum yuhibbuhum, yana son masoyansa, wa yuhibbunahu, su kuma suna son Allah. Ka so Allah, Allah ya so ka. Don ka so Allah, Allah ya so ka, kaga aikin kai ne za ka fara aikin. Dama aikin kuma yana faruwa ne, la yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu. To nawafil khairin shine sai suka ce to azzikiru bi kulli nau'ihi aw bi ijtima'i anwa'ihi, shine yana daga cikin afdalu, shine qaulu la ilaha illallah, sannan summa salatu, summa zakatu. Wayannan abubuwan su suka fi komi a cikin wayannan ɗaba'i'u guda uku a cikin askarai, ko kuma an ce zikiri ya yi ishtimali. Wannan zikiri ga abin da yake faruwa in ka tattara shi, to kana tara shi soyayyar da kai ka nema soyayya, to sai Allah ya soka. Yuhibbuhum, sai Allah ya soka, wa yuhibbunahu, kai ma sai ka so Allah. Falaula mahabbatu subhanahu wata'ala, ba dan soyayyan Allah ba, lahum, ga su bayin, ma wasalu ila mahabbati zati yi, ba dan soyayyan Allah da ya yi musu ba, da ba wanda ya isa ya zo wajen soyayya ya samu son Allah. To Allah ka ba mu. Fa idza ahbabtuhu, daga zaran kuma na so shi, in ji hadisin, kaga hatta uhibbuhu, sai in so shi. Fa idza ahbabtuhu, daga na so shi, kuntu sam'uhu, sai in zamo ni ne jinsa. Ilah, wannan ƙarshen hadisin abin da yake tsayar maka, to kuntu sam'uhu ɗin nan, sai in zamo ni ne jinsa. Ya yashhadul abdu, wato bawa yana ganewa, min nafsihi, daga kansa, quwwatul ilahiyya, ƙarfin ilahiyya, ka annahu huwa zatul muqaddasa, kai ka ce shine zati muqaddisun, bi jami'i sifatiha wa asma'iha, daga dukkan sifarta, dukkan sunayenta, ka annahu hu wa laysa huwa, kai ka ce shine ƙarfin abubuwan da zai ga kawai ka taɓa abu yayu, ka yi abu kaza, abubuwa kaman kawai kai ne kake yi, kuma laisa huwa. Eh, an samu faiza ahbabtu kuntu sam'uhu. Yawwa, walakin subhanahu wata'ala, amma a nan afaba alaihi min anwari sifatihi wa asma'ihi, Ubangiji ne ya kwaranyo masa hasken sifofinsa, wa asma'ihi, da hasken asma'unsa, li'uluyi maqamihi, saboda ɗaukakan matsayinsa. Innama ya hamulu ma la ya hamiluhu jami'ul khalqi min as-saqal, domin shi kadai wanda ya samu wannan makamin, to yana iya ɗaukan nauyin da nauyin halitta ba za ta iya ɗauka ba.
Shi wannan wanda ya
Shi kadai wanda ya samu wannan yardan na soyayya, to Allah zai ba shi ƙarfi ne ilahiya, sannan ya kwaranyo masa daga anwarul al-muqaddasa, daga sifa da asma'i, sai zamo a faba alai min anwari sifati wa al-asma'i. To in aka kwaranyo masa, sai ga yana iya ɗaukar nauyin komai. Hatta qala ba'dul arifina, har wasu daga cikin shashin arifai suka ce, man kushila lahu an zarratin min tauhidi, wanda aka yi masa kashafi ƙwayan zarra na daga ilimin tauhidi ya gane, hamala samawati wal ardi na ala sha'aratin min ajfani ainihi.
Allahu akbar.
Idan aka maka kashafi ƙwayan zarra na ilimin tauhidi, ka gane me Allah yake nufi, ka gane tauhidi da wannan, to inda za a ɗora maka A gashin idonka na jafnu
Gira.
zai ɗauki nauyin saman bakwai da ƙasan bakwai.
An ɗauke maka shi duka.
Ƙwaya ɗaya ya ɗauki nauyin wannan saman bakwai da ƙasan bakwai, ba za ka san yana kanka ba. Li'annahu nahada fi hadha al-maqam bi quwwati ilahiyya, domin ya zabura ne, ya tashi da a wannan makamin da ƙarfi na Ubangiji. Fa huwa yanzuru billahi, domin zai dinga gani da Allah.
Haka
Ka anna zatuhu zatullahi ta'ala, kai ka ce zatinsa zatin Allah ne. Wa yasma'u billahi, zai ji komi da jin Allah. Wa alamatu hazan nazar, alaman wannan gani, wa sam'u, da wannan ji, bi sirri, a ɓoye, fafin nazari an yanzu alwujudu kullu min arshi ila farshi. A wannan ganin ne yake ganin halitta kaunu dukkanta, min arshi ila farshi, daga al'arshin Ubangiji har farshi, tatal arshi da tatal ardi shine farshi.
Ta taɓa shi kenan. Na'am. Na'am.
Min haisu, ta gurin da Allah ya hafa minhu zarratan wahida, babu wani ƙwayan zarra da zai ɓuyan maka. Wannan ana kaiwa ga wayannan muhallan. Idan an kai, to su wa'inda suka kai, to ga baki ɗaya sifar da take bayyana a jikinsu na anwarul na fuyudat, in aka koro musu, shine za ka ji ɗaya daga cikinsu yana cewa in ya kai wannan muhallin, kana ganin akwai wata kyanwa da za ta ci ɓera a duniya ban sani ba.
Wato kuɗuwaniya kenan.
Eh, kana ganin akwai wata kyanwa da za ta ci ɓera a duniya ban sani ba? Saboda ai halifatul lahi ne fi ardi, yana zama halifan Allah ne ai. To in ko mutum ya zama halifan Allah fil ardi, ya cika muƙamin, dan ai an nema ka dawo ne. Shi kullukum mustakhlifina fil ardi, kowa halifa ne a bayan ƙasa, saboda halifan babanmu Annabi Adamu ne, Annabi Adamu kuma halifan Allah ne. To zama ya zama halifan Allah shine ai da me ake yi? Da tsoron Allah ne. Tsoron Allah nan shi kuma da me ake yi bayan ka ji tsoron Allah? Ana samu ne da waɗansu ayyuka guda uku. Ayyukan nan guda uku wanda suka fi kowanne, ayyukan suna da yawa, amma ayyuka ne guda uku. Daga cikin ayyukan nan guda uku babu kaman zikiri, saboda yanke daji, babu kaman sallah, babu kaman azumi. Wayannan suna daga ciki. To in ka koma kan zikirin shi kansa a cikin azkaru, abun da yake yanke daji da wurwuri, ai babu kaman la ilaha illallah, Bismillahir rahmanir rahim, Allahu Allahu, salati wa annabi, astaghfirullah, subhanallahi walhamdulillahi, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Babu waɗansu abin da suke yanke daji bil kulliyati kamar wannan guda shida. Wayannan sunaye guda shida: Allah, la ilaha illallah, Bismillahir rahmanir rahim, astaghfirullah, salatu wa manzo Allah, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan guda shida ne. Wa'innan sunaye kaf gabaki ɗaya, malaman sanin asma'u su Shehu Tijjani sun ya kawo a cikin littafin, babu wani, duk wani suna da za ka ɗauka daga cikin wa'in, ko la haula ne, ko kowane irin sunayen da aka ɗauka, wayannan suna daga cikin abin da suke zama suke yanke kowane daji. Kowane daji in ka shiga da Bismillahir rahmanir rahim za ka kai. Kowane daji in ka shiga da Allahu Allahu za ka kai. Shi yana yanke hijabi ga baki ɗaya ne, amma duk sauran asma'un suna yanke hijabi ɗaya ne. In ka shiga hijabi ɗaya ne yake yankewa, amma sauran wa'annan kowane kujera za ka iya wucewa, za ka iya saduwa da Allah da Bismillahir rahmanir rahim, Allahu Allahu, la ilaha illallah, salati wa manzala sallallahu alaihi wasallama, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar.
Za ka wuce za ka
Duk wa'innan za ka iya, amma wa'innan suna daga cikin a cikin asma'u sun tafi babu kamansu. To a nan abin da ake nema mutum ya gane, kaga ai akwai abin da ake kira askaratul asma'i, saboda kowane kujera akwai yanda aka sa suwa ne kenan a nan, suwa ne kenan a nan. Bi ma'ana mun aka kira askaratul asma'i, akwai waɗansu sunaye kamar matsayin sojoji, askaratul asma'i, wanda su kuma subhanallahi walhamdulillah ne da shi ne. Shi kuma akwai aikin da yake ƙara yi kuma bayan ga abin da yake a wannan. Kaga in ka auna, man qala la ilaha illallah dakhala hisni, wa man dakhala hisni amina min iqabi, ko subhanallahi walhamdulillahi tamla'ul mizan aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi, bismillahi inda Allahi kamasali kun inda Allahi, ko Allah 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 ismul jalala, ba abin da baya ɗauka. Astaghfirullah, at-ta'ib, faɗan astaghfirullah ga irin zunubin da ake ɗaukewa mutum a shafe shi, kaman an watsa, kaman a sa wuta ne a daji ya ci zunubanka, haka istighfari yake ci. Domin kace Allah, an kace astaghfirullah, shi ma yana tafiya da sunaye shida. Astaghfirullah, Allahu, Wahabu, Fattahu, Razzaku, Ganiyu, Kafi. Astaghfirullah shi kansa yana tafiya da wa'annan runduna, jundun ma hunalika. Allahu Fattahu, Allahu Fattahu, Razzaku, Wahabu, Ganiyu, Kafi. Idan ka narka su gaba kiɗe za ka ga 1,100 nawa? 1,000 da wani abu. Adadin sunayen su suke ba da wa'annan sunayen. Duk lokacin da ka ce astaghfirullah, duk ka kira sunayen ne guda shida, duk sun gayyato, an gayyato maka su.
To ga Latifu da kace a haɗa.
Eh, tana ciki. Eh, to irin wayannan gabaki ɗaya, to kagan aka ce askaratul asma'i, na faɗa maka wancan, wannan istighfari gashi yanda yake tafiya. To haka kowane abu in ka san shi kana shiga cikinsa, to ai ma mutum zai iya ganewa. Chairman, idan ka zo ka shiga territorinsa, sai ka ga gwamnati aka kafa a gidan. In ka koma ɓangaren gwamna, sai ka ga wani gwamnati ne daban. In ka koma kowanne, in ka zo, abin da ake buƙata a wannan gurin ana buƙata a wancan gurin. Sai ka ga duniyar ce ake haɗa ta a ko'ina, bukatan da ake buƙata sai dai ka samu wannan tana haka abubuwan suke gudana. To kowanne kuma aka jefa, an aka ce to ka duba duniya me ake buƙata, sai dai a takaita nan kuma a buɗa tafi ta nan, can a buɗa tafi nan, haka. To haka abubuwan suke, wallahu alam. Allah ka fahimtar da mu, ka ƙara fahimtar da mu, albarkar sai na Rasulullahi. To daga nan, min haisu Allah ya fa minhu zarratan wahida, babu ƙwayan zarra da zai ɓuya ga barin mutum. Duk inda ɗan adam yake, to in aka hau kan wannan kujeran, to za a sami dukkan istiwa'insa. Yastawa amruha fi ma kana halfahu, ka gani ko? Amur al'amarinta yana kasancewa fi ma kana halfuhu, da abin da ya kasance a bayansa, wa amamuhu, da gabansa, wa yaminuhu, da damansa, wa shimaluhu, da hagunsa, wa fauquhu, da samansa, wa tatuhu, da ƙasansa. Yara zalika fi anin wahidin, a lokaci ɗaya ba inda baya gani, daf'atan wahida, kuma daf'atan wahida. Wa yarahu, zai gan shi, ka jauharul fardi, kaman jauhari fardi guda ɗaya, allazi la yaqbalu alqismat, wanda ba a iya raba shi, haka zai dinga gani. Jauharun la yuqassama ba. Fala tatalid alaihi mar'iyyati, baya hada ganin, wa in ikhtalafat ahwaliha, ko da halayen ya bambanta, Wa auda'iha, da ma'aunin, wa harakatiha, da motsin, wa alwaniha, da launin, ko kullaha, dukanta, alama hiya alaihi, akan abin da yake kai, daf'atan wahidatan, ya zamo daf'a ne ɗaya, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya, fi kulli jihatin, a kowane jiha, min jihatihi, daga jihan da yake. Fala ta alaihi zaratan wahida, babu wani abin zai khaladu a ce ga wani ƙwayan zarra, ga wani ƙwayan zarra, duk ya sani, kuma duk yana gani, kuma duk yana sani da shi. Daf'atan wahida. Wa sababu hadhihi ru'ya, dalilin wannan gani, anna basarur ruhi, ganin irin na ruhi, kadin fataha, ya buɗu kenan. Fa idan fataha basarur ruhi, idan ganin ruhi ya buɗu, fi zati, a cikin zatinsa, tsala a jami'a alakawani, zai kalli dukkan kaunu, wal awalimi, da alam duka. Yanzu misali, idan kallon da kallon ka wannan da kallon idon ruhi, yanzu garin da ka taba zuwa za ka iya kallon shi yanzu kana zaune a nan. Duk inda ka yawo a duniya za ka iya kallon gurin kana zaune a nan. Kallo ne kuma kai kana kallon abin, ai idon zuciya ne, ba wannan idon ba ne takurarre, takurarren ido ne wannan, amma ba inda ba za ka gani ba. Ka je gari kaza, ka taba zuwa gari kaza, har ɗakin da ka zauna ma za ka gani,
Har ma abin da ka ci.
Har abin da ka ci kuma kana gani, sunan abin kuma gani. To wannan gani ne na ruhi. To wannan shine a lokaci ɗaya za ka ga alam a lokaci guda.
Ya tara maka.
Eh, za ka gani. Ba inda ka leƙa ba za ka ce ka gane ba. Eh, na gane. Misali ni yanzu haka na kalli, a yanzu haka na kalli tafiya na Libya, na kalli abin da yake faruwa a airport ɗin, na kalli zamana a Yaman, na kalli abin da ya faru a gurin, da gurin da na bi da komi ina kallo yanzu haka. Na kalli gurin da aka mun aski a nan a Yaman, na kalli Madinatu Kaulakh, na kalli Misra, na kalli yawon da na yi, na ga Dimashka, amin, duk wa'innan guraren yanzu haka na zaune. Ya dan yin kalla in dai ba basira, in ba in fitahil basrin ruhi ba, ya za ka yi ka gani?
Sai dai shi.
To kaga ina faɗa ni na gani abin da nake gani, domin duk abin da nake faɗa na kalla sai in ga gurin. Na kalli gidan da na zauna a ciki, na kalli hotel ɗin da na sauka a ciki, na duk ina gani.
Amma kamar masu wanda ake masu kashafi su ga al'arshi, da idan ruhin ne ko da irin wannan idan ne suke ganin al'arshi?
Eh, ai ijtima'un ne. Kai ai in ka zamo, ai in kai wannan ƙarfin kana da rinjaye.
Kuma kana iya gani da shi.
Kana da rinjaye. Eh.
Idon zuciyan ne kenan.
Ai wannan ɗin ne yake dawowa, wannan tangaran da ka kalli koma me. Sai ka ga ana neman taimakon ka a waje kaza, za ka je ka gani. Eh, za ka iya ɗauko mutum ka dawo da shi, za ka komi za ka iya yi. Saboda ai ka fara cika, ka zamo iza a ko?
Kuntu basaruhu allazi yabsuru bihi.
Yawwa, to ai daga muhabba ne.
Na'am.
Da kafin muhabba kuma me yake sa wannan? Fai za a babtu kuntu.
Sam'uhu allazi yasma'u bihi.
To kaga ai daga nan abin da ke faruwa, me ya koro aikin nawafil hairi bayan tsayawa da farilla. Ai nawafil hairi ne koro ayyuka. To daga nawafil hairi ai a nan ne ake gumurzu, ake tsayawa a yi ta ta ƙare. Don aka yi ta ta ƙare aka kai nan, to an samu abin da ake nufi lokaci da Allah ka taimake mu. Fala ta tallu alaihi ru'ya, ba a samun ikhtilatin ru'ya. Fa hadha huwa an-nadhru billahi, shine gani da ganin Allah. Nazaru billahi kenan, gani da ganin Allah. Ka kalla kuma ba wanda ya isa ya karyata ka, amma kuma ba ganin ido haka ba ne kuru-kuru, amma kuma gani ne da ganin Allah. Wasamu billahi ta'ala, ji da jin Allah, an yasma a jami'a alfazil wujudi, shin za ka ji dukkan lafazin wujudu fi jami'il awalimi, A dukkan alam. Akwai abokina, wani lokaci muna hira da shi, ya ce muna zaune da shi a ɗaki a Madinatu Kaulaha. Sai ce, "Malaris, Malaris, na zuwa, na zuwa." Yi tsu. Sai ce, "Kana da wani abu mai girma ne a nan Jos?" Na ce, "Eh, muna zaune muna hira ne." Sai ce an sace wannan tankin da na fara siya ɗin nan.
Eh, wannan tankin ruwan.
Eh, muna zaune muna hira da shi. Ya ce, "Ina zuwa, ina zuwa." Sai ya ce an sace. Ya ce an ɗauke. Da safe sai na kira Malam Tanimu. Sai na ce, "Na gaji a lafiya." Ya ce, ashe kuma an ɗauke tankin nan. Sai yana tsammanin ni ne waliyin. Sai amma sai tunaninsa sai ya ce, ya ce wa ma'azamu kada ya gaya mu. Na ce ba wanda ya gaya mu. Na ce ba wanda ya gaya mu. Na ce ba ma'azamu ba ne. Sai na faɗa masa wanda ya gaya mu. To haka. To kuma irin wannan muna zaune, akwai wata muna ce mata sai da ita a cikin Madina, a nan kabarin Shehu Ibrahim take kwana. Amma Allah mata wafati kwanan nan.
Ta rasu.
Ta rasu. Muna zaune, Zainab tana naƙuda tana faɗa mu. Eh, muna zaune da ita, Zainab tana naƙuda daga Madina ta Kaula. Tana cewa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Ce yaya? Ta yi shiru, ta ce alhamdulillah, ta sauka. Na ce me aka samu? Ta ce mace. Sai na kira, na ce ashe an samu mace. Ba ma yi mata wanka ba, ba a wanke ta ba. Ina jin aihuwan ummi ne. Eh, to kaga irin ganin. To yaya misali ni da abun ya faru a kaina in ƙaryata?
Ko a ƙaryata ka ka yadda.
Ai ko ma bai faru akan mutum ba, kamar masu inkari kamar na Sayyidina Umar na lokacin da ya aika sariya yake sariya.
A'a, ai, to ba sai an yi karatun ba.
Ai suna karanta tarihin kuma suna
To ana fahimta?
Ai ba fahimtar ne.
shi ne dai matsala.
Ta yi fahimtar shi ne. Ai karatu ba a fahimta ba, ai dakon giwa ne. Ai an sha wahala.
Ya tura sariya yana gaya musu daga inda yake ga za a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza.
A fera.
Ai fahimtar ce babu ai malam.
Ai fahimtar shi ne. Ai fahimtar.
An rufe zuciya.
Eh.
Ai al'ilmu bil fahmi.
Na'am.
Shi ne.
Yawwa, ai man kai karatu kan baka fahimta ba, ai sunan ka ɗan dakon giwa.
Kamar salil himari.
Ya hamil asfara. To ai haka abin yake. To wayannan kaga wayannan duk biyu sun haɗu a kaina ni. Na gani, na to yake ce mu in yana son, ya ce yana jin in duniya ta yi shiru haka, yana jin magana yadda ka san ana watsa tsakuwa a kan gida, a kan kwano, haka yake magana mutane ne. Ce to ya kake? Ya ce in yana son ya ji wani sai kiyaye shi, in ya kiyaye zai ji duk abin da yake faɗa. Zai ji duk abin da ake faɗa, zai ji, zai ce to ga abin da ake faɗa, ga abin da ake faɗa. So to wannan a babin karama, kaga Burapal, Shehu Ibrahim yana tafsiri a nan Madinatu Kaulaha.
Na'am.
Lokacin tafsirin yana tafsiri a Madinatu Kaulaha, shi kuma yana wani gari yana faɗawa mutane ga abin da shehun yake faɗa.
Shi kuma na shi Burafa.
Eh, shi. Eh, Burapal.
Yana nan ko ya rasu?
A ya rasu. Ya rasu. Yana faɗa shi kuma yana duk abin da yake faɗa shi kuma yana faɗa musu. Shehi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kuma duk abin da aka yi tarbi ɗinsa abin da yake faɗan kenan.
Wannan daga ya shiga cikin babin wanda bai sani ba sai ce ta ina to mutum ya zamo sai kawo wani abu sai jona.
Allah ma.
Mutum ya maka inkarin wannan suka gaya masa wancan wanda zai yarda da shi.
Haf, Allah ya saka da alheri. Ai kai ka matsa, na ganin ka matsa ta malam Hafizu Kwantagora, wa in ma nassan wa in ma nausa.
Na'am.
Eh, shi za ka yi. Domin na ganin ka matsa ko a karɓi nassi ne ko a karɓi naushi.
Ai ba za su fahimci ba ma sam.
Ai fahimtan, ai duk wanda zai tsaya ku yi magana ta yanzu Jawahirul Ma'ani shekaran ta nawa?
Gaskiya.
Shekaran ta ɗari nawa a duniya? To yanzu abin da nawa ne suka fahimci inda aka sa kai? Ai abin da yake cikinta duk maganin da ake yi wanda suke ganin kamar shirme ne, ai nisan da aka yi musu ne ba su yi idrakin abin da haka ba. Shi ne suna ganin kamar shirme ne. Yanzu misali in ka duba a fiƙihun malikanci ka ɗauki Askari,
Ai ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
larabcin kaga izi risala ai ta riga duk sauran abubuwa a mazhaban malikiya, domin malaman suna cewa kusan komi sharhanta ne.
Ƙwarai da gaske. Na'am, na'am, ƙwarai da gaske.
To idan ka zo ka duba muktasar kaga iyaka ne, kuma magana mai muktasar a cikin muktasar bai da magana da ta wuce ƙwaya biyu, duk maganar malamai aka ebo. Idan ka zo ka duba sarƙafiyan da ke cikin karatun, in ka zo in aka nema an kana karatun muktasar, ai reference ne, wai ka riga ka karanta daga Izziya zuwa Aqrabul Masaliki zuwa
Risala da Askari.
zuwa Askari. To ai yanke yanke ne kaman jotin ne aka yi.
Haka.
To ta yaya za ka fara karatu da wannan ka gane me ake nufi bayan can?
Ba za ka fahimta in dai baka karanta na bayan ba.
To wannan shine.
Na'am.
To kusan Jawahirul Ma'ani haka ne, haka ne. To in ka kasa fahimta, misali ya ce saboda Allah da annabi manzan Allah ne ya ce wannan shari'a ce ta ce, to annabi ne ya ce, za ka ce, ya ka ce to kai a nuna maka maganan annabi ƙalar rasulullahi, ai kaga an shiga wasa. Amma an nuna maka, an fassaranta maka abin ne daga yanayin yadda annabin ya zo da shi, gwargwadon fahimtar malaman yadda suka tace suka sa shi ala wazani haufin lahi, suka fito da shi, kuma Allah ya yarda ya ɗora abin akan sun tafi daidai.
Haka.
To wannan ne fa ake tsalle. Shi yasa suke cewa a watsar da komi a kama hadisi, saboda wahalar littattafan ne ai. A watsar a kama hadisi kawai. To kuma hadisin ka fahimci maganan da ake nufi?
Ba zai yiwu ba.
To nan kuma da wuya ka ji an ce maka ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaza, amma kuma manufan da annabin yake nufi wallahu alamu shine kaza. Irin wannan ne. Allah ya ce maka. Na'am. Wasam an yasma jami'a alfazil wujudi fi jami'il awalimi waqti lafi tasbihaha, ka ji lafazin dukkan awalim, ka sami iktilafi na tasbihinta wa azkariha da zikiranta fi anin wahidin, a lokaci ɗaya zaka dinga ji. Fala ta talidu alaihi kasartu alfaziha, babu wani abin da zai rikitar da kai na wajen lafazinta wa tasbiha. Ka annahu fi kulli lafzin la yasma'u illa ghayrahu, kai ka ce shi fi kulli lafzin, a kowane lafazi, la yasma'u, baya jin wani kalma illa gairuhu, sai dai waninsa. Fa inna amrul amati, to al'amarin ammawa fi sima'i wajen ji, la yasma'u, shi kuma baya ji illa lafzan wahidan, sai dai magana ɗaya. In a ce kana magana da yanzu kaga wani abu, akwai wani bawan Allah, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ana rubuta Jawahirul Ma'ani, shifta yake bayarwa, yana wuridi kuma yana karatu kuma yana ba da shifta a lokaci ɗaya.
Wata a cikin waya na kwanan nan na ga wanda yake rubuta Alƙur'ani kuma yana tilawa.
Ko ni abokaina akwai masu wani.
Ka gani?
Muna karatun Qur'ani akwai wani kana hadda a gare shi yana tilawa yana rubutu.
Ka gani?
Kuma gurin da yake karantawa daban, yake rubutawa daban.
Daban, daban.
Kuma gun da yake rubuta yana karatu daban, kana hadda daban.
Ko kuma daban. To kuma kaga in ka tambaye shi abin da ya ce maka wa ma ja'ala
Kuma ko ya kai kuskure ya gyara ma. وجعلنا لبشر من قلبك في جوف.
fi jofin.
نعم، وجعلنا لبشر من قلبك في جوف.
Ma ja'alna fi qalbi rajulin fi.
Allah ya saka da alheri.
Ma ja'ala Allahu.
Dukan ku ga guna ma da ta kun kasa kawa.
Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi
Min kalbi fi jofin wahidi.
Ma ja'ala
Babu wani wanda yake da zuciya biyu. To amma ga wanda yake aiki da zuciya ɗaya kuma aiki biyu.
A lokaci.
Yana wannan yana wannan, kuma wannan bai tashi ba, yana rubuta Alƙur'ani yana wasalli kuma yana tilawa. Kaga wannan in mutum ya kasa yarda to an ba wa wani guda biyu, to wani kuma za a iya bashi guda uku, wani kuma za a bashi guda huɗu, wani za a bashi guda biyar, wani kuma zai yi ta inda ya ga dama. Wannan bai tsare wancan ba, wannan bai tsare wancan ba, kuma shi kaɗai ne. To daƙiƙi irin mumu in aka tashi za a yi magana ji ɗaya ake yi, ɗaya ake ji.
A karon.
In ka matsa mun kana magana ya ce kai da ya zan yi haka, ko ba haka ba ne? Ya zan yi, wa zan ji maganansa? To haka irin abun ya kasance. To in mutum ya zamo irin haka ne to ya tsaya a kujerar hakan, amma kuma kar ya yi musun na wasu. To shi kenan za a zauna lafiya. Amma ka ce kai ina, ai ba wanda ya isa ya haka, kaza kaza kaza, ka rusa. Kuma ba haka ƙa'idan Allah ke ba. Allah ya kiyaye. La yasma'u illa lafzun wahid fa idza kasurat alayhi alfazun. Idan wannan yana yi wannan yana yi, ajaza an tamyiziha, ba zai iya bambancewa ba. Wasaliku fi hadha alhalati, mai shiga wannan hali, kulna ya muka ce yasma'u jami'a alfazil mawjudati, yana jin dukkan lafazin kaunu, wa tasbiha da tasbih, fala ta talid alai, babu ɗaya kuma da ya haɗu da wani, kuma kowa yana ji yana kiyayewa. In ka lura ai halifanci ne. In ka lura da wannan ai halifanci ne. Ba a cewa mutum halifa na Allah ko halifan manzo Allah ya kai kujeran da ya kai halifancin in ba addu'a ba. Babu wani abin da za a yi magana a kan wanda baya ji. Ba zai yi ba. Saboda ai wakilinsu ne. Shi Allah ya ajiye shi a matsayin wakili, kuma kowa gurinsa yake kai tsokaci. Kuma ba a canza ba, an yarda da hakan, hadisai sun tabbatar, nassin Qur'ani ya tabbatar. Kuntum mustakhlifina fil ardi, istikhlafi bi ma'ana al-amma wa bi ma'ana al-khassa. Inta qawlu wa yadahu allati yabdish biha, da hannunsa kaga samu ubasaru an nuna maka, wataƙila in an yadda a gane an gane. Wa yadahu, hannunsa allati yabdish biha, wanda yake kamu da shi, fa inna ma yabdishu billahi ta'ala, yana kamu ne da kamun Allah, la bi quwwati, ba da ƙarfinsa ba, a'a kamun Allah ne. Fa yakunu fi quwwatihi, yana kasancewa cikin ƙarfinsa, law azan lahu fi badashin, da za a masa izini cikin damƙa, laqatala alfa alfu alfi rajulin fi lazatin wahida, zai shaƙe mutane miliyan 1 ya kashe lokaci ɗaya.
Sai su ce maka a Badar me yasa manzon Allah da kanshi bai yi haka?
To ai haka ne. To ai shi kuma ba an turo shi ba ne don yayi kisa, ba an turo shi don kisa ba ne.
Sai su ce ai shi ma bi salasati alafin minal mala'ikati Munzali.
Aha. Aha. Wa hakaza fa hadhihi quwwatul ilahiyya, wannan shine ƙarfi na ilahi, Inta qawlu wa rijluhu allati yamshi biha, da kafansa allati yamshi biha, wanda yake yawo da yake tafiya da ita. Fa inna fi hadha al-maidan, a wannan fagen, an yatahaddal wujudu kullu fi hadawatin wahida, zai taka kaunu gabaki ɗaya a taku ɗaya. Kaga sai a ce an girmama shi ne ko? Koya. Shehu Usman Dan Fodiyo kuma ya faɗi wannan. Alamma balagtu, ya ce idan na yi taku ɗaya, taku na ɗaya, za ka samu, yana faɗawa ɗansa Muhammad Bello, za ka samu doki an garma ya yi tafiya, ya yi gudun shekara 100 bai yi tafiya bai kai taku na ɗaya ba. Shekara 100
Wannan magana ce.
yana gudu. Ai kaga wannan ne ai. Kuma da ya tashi yana magana akan wannan, shi ma da salatin annabi kuma ya samu. Ya ce ma zo shiga na halwa ga gurin da Annabi Muhammad ya kwanta. Ya tsaya da dabbansa. Ya ce alhamdulillahi, yanzu na kai, na san duk wani gabana da jijiyata, na san me Allah yake nufi ya samu. Duk gashin da ke jikina kaf gaba ki ɗaya, na san me Allah yake nufi ya samu.
Kowanne daga cikin
Kowanne daga ciki ya san me hikiman Allah ya ajiye shi a jikin shi. Ya ce na kai, yana gaya wa Muhammad Bello ne, ya na kai ina jin ƙanshin mai bin Allah ko ina yake, ya kai ina jin warin mai sabon Allah ka jifatul himari. Ya ce duk wa'innan ya kawo alamma balagtu.
Suna inkarin wannan littafin sosai.
To mu bar shi, mu bar lamma balagtun a ce bai faɗa ba, an yi marƙarya. Ka koma cikin Infaqul Maisuri fi Tarihi Biladi Tukurur, ka ɗauki babin da ina jin babi na fasali na 11 ne, za ka ga ya auna wannan maganar na tafiyan ya kawo shana.
Tarihi Bilad Tukurur.
Shi kuma ba shi ma sai a ce ba Muhammad Bello ne ya rubuta ba.
Shi Shehu Abdullahi Gwandu ne ma yayi wannan.
Muhammad Bello ne. Infaqul Maisuri fi Tarihi Biladi Tukurur, Muhammad Bello ne.
Na ce Abdullahi Gwandu ne.
Muhammad Bello ne.
Na'am, na'am.
To wayannan irin wayannan abubuwan yadda suke tafiya kenan. To Allah ya dai ya fahimtar da mu kawai. Shi mutum aka ce mai mujadala ne, to haka har zai mutu bai gane abin da ake nufi ba.
Sayyidina Usman ma ya faɗa. Yakan ji ƙanshin mutum mai bin Allah, yakan ji warin mutumin da ya
To ai halifanci ne. In ka haka Anas bin Malikin da shi da waye ce ga wani zai zo, zai shigo muku yanzu, zai zo muku da alaman zina a cikin sabon Annabi Muhammadu. Ce zai zo ba ya zo ba, zai shigo yanzu kuma akwai alama asaru zina fi ainihi. Tsakanin Anas bin Malik ne, yana zuwa aka kalle shi ta yaya suka kalle suna magana ce, ai ga abin da aka ce a kanka. To wannan kuma wani ya faɗi kalma na ajabi, ya ce inna ma hiya firasatun, firasa ne. Sai ce gaskiya ne. A kan hanya yana zuwa ya gamu da wata mace, sai kalle ta, sai sake kallanta. Kaga walaysa fi nazaratul ula min ghairi ta'ammudin harajun ne. To kallon na biyun to shine sai asar zinin ya fito a jikin idansa. Kuma kafin ya zo aka ba da labari kafin ya shigo. So irin wayannan abubuwan suna nan da yawa ai, da yawa. Allah dai kiyaye. Ka bi bayan Allah na ka yarda da su shine zaman lafiya. Duk wani abin da ka bi siyasa ce, siyasa ce. Amma su bayan su ne, su ne, ko ka yarda ko kar ka yarda, su ne. Kuma ba wanda ya kai su tsaya a kan ibadan da addinin, ba wanda ya kai su. Allah kiyaye.
Ya ta ɗaya alwujuda kullu fi adawatin wahida, ya ɗau rijluhu masalan, ka gani ko zai dora kafansa masalan fil ardi, wa yadau rajul akhar, wa yadau rajul akhara wara al arsh. Ka gani wannan ga ɗaya kafan a ƙasa, ɗaya kuma tana bayan al'arshin Ubangiji. Lakin bin ruhi la bil jasdi, da ruhi ne ba da gangan jiki ba. Kar ka shiga cikin damuwa.
An samar da sauƙi.
Eh?
An samar da sauƙi a nan.
To, ai a hakan din ma ana tarka-tarka. Ai to ya ce to kamar Shehu Ibrahim shi waye? Eh, shi waye? Ya za a iya ce haka? Ba gangan jikin ake kallo ba, me gangan jikin ya ɗauko
Shi ne kawai.
shi ne. Ba gangan jikin ba ne, me gangan jikin ya ɗauko, ai da shi ne ake yi. Wa qawluhu wa lisanuhu alladhi yantiqu bihi, da harshen sa da yake nudiki da shi. Fa innahu yantiqu ha huna, abin da ake nufi da nudiki, yantiqu al-haqq subhanahu wa ta'ala, ai Allahu huwa alladhi antaqa kulli shay'in, ko ba shi ba ne?
Na'am, na'am. Na'am.
Kaga Allah ya kiyaye. Abinda ake nufi a nan gurin, in Allah Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, an ce na karanta kamar na karanta kuma amma na kokonto, ko ma dai ban karanta ba, to dai ga yadda abin yake. Dan Mayaba yana daga cikin aljakni wanda yake inkari akan Shehu Tijjani sosai sosai. Dan Mayaba shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sosai, malamin hadisi.
Shi ma malami ne kenan a wajensa.
To na tambaye Farfesa Ibrahim Makari, shine mai Zadul Masiri, Zadu Muslim fi mattafaq alaihi Buhari wa Muslim.
Na shi ke da
Dan Mayaba, na tambaye shin Dan Mayaba biyu ne ko kuma ɗan Mayaban da malamin hadisi shine wanda ya yi jayayya da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, wanda Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Abdullahi Muhammadu, Shehu Muhammad
Kabiru Muhammadu.
wan Shehu Ibrahim ya yi masa raddi, Shehu Ibrahim kuma ya masa sharha, ya yi sharhi, ya yi sharha wa littafin.
Oho. Wani littafin.
To ɗan Mayaba yadda ya kasance shi yana zaune kusa da Shehu Tijjani a masallaci. Sai Shehu Tijjani aka fara kiran sallah ranar Juma'a, daga Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, a kadarta ko da saiɓi ko da sauri. Shi kuma sai fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya fara karatun Bakara, ana sai hayya ala sala, hayya ala fala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Shi kuma yana cewa min jinnati wan nasi daga Bakara.
Shi ne ɗayin. Ɗayin kenan.
Kuma ya ji ƙur'anin kuma ya san ƙur'anin, yana jin karatun tar-tar-tar a kunnensa.
Lisanuhu allazi
To yanayin lisanin ladhi yantiqu bihi, Allah yanda yake furci aksari
Harshe.
ba ɗaya ba ne. Mala'iku har ka tsotsi mala'iku a cikin ɗabi'aka, ka tsotsi mala'iku da yawa. To in ka tsotsi mala'iku da yawa suka za a hore ka duk aikin ka ɗaya sai ka ji kayi abu kamar miliyan kaza kaza. Yanzu ai kwanaki na taɓa faɗa, akwai wani bawan Allah shine Captain Iliyasu na Katsina. Kowane ranar duniya yana salatul fati miliyan 1 ne. Ya ce ba ɗaya kuma yake yi ba.
Yana bin ta.
Ba ɗayu ba ne, an ɗayu ne ai wannan ba a yi komai ba. Ai akwai biliyan na ɗayu. Ya ce babu wani yare a duniya wanda za a yi bai ba da amsa ba. Yare a duniya in dai za a yi yaren to zai ba da amsa. Ko ƙanƙanin gida ne na yaren in aka yi magana zai ba da amsa. Ya ce bai samu ba sai da Salatul Fati. Alhaji Salihu na Kandi yana da rai a lokacin. Ya zo da Mercedes ɗinsa, wannan fentin irin fentin mai ruwan
Hoda.
wannan Mercedes ɗin da ya zo da ita kenan 200. Muka haura sama muka gaida shi. Mujitaba ne ya tsokano hiran.
Shi wannan mutum.
Eh shi. To kaga irin wannan. To yanda mutane idan mutum ya yi ijtihadi, ya yi ijtihadi sai ya zama mala'ikan kawai.
Haka yake.
To bayan ya zama mala'ikan sai ya zama ya fi mala'ika. Saboda wallazina jahadu fina, za mu mai da kai yadda kake so.
Da na janyo. Haka yake. Subhanallah.
Za mu shigar da kai yadda wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To yanzu misali ga wannan bawan Allah ɗan Shehu Gibrima, Halifa na Guru, a kowane ranar duniya yana yin Salatul Fatihi 124,000 ne. Yana yin jauhara 124,000 ne. Sannan yana saukan Alƙur'ani sau biyu duk a dare ɗaya.
Duk a daren?
To shin yayayye mayar da kansa aka yi masa ɗayu ya dawo haka? Kuma ko mai kwasan kashi ne, idan ya yi shekara 20 yana kwasan kashi, to in aka baka dama ka zo ku kwashe, kafin ka kwashe ɗaya ya kwashe uku watakila.
Ai ƙwarai da gaske. Na maza a haɗa.
Sai ya kwashe 10.
Saboda mu'amalan ne. Yasir abin da ya sa ya shiga ɗariƙa kenan.
Ya sana.
Ya wali ya daɗe ai ɗan ai albayani ya yi.
Salaf salaf.
Na san shi yana
Zuwa ya yi a kan ana rikicin a kan jan carbi, sai ya ga ana yi yana da sauri, sai ya zo ya ce mun, yaya jan carbin nan? Sai na ce babu laifi, kar ka damu, ka zo mu zauna mu yi da kai. Muka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu. Na ba shi carbi mai 1000, muna wuridi a nan. Sai ya ce ya gane. Lokacin da ya fara ai bai isa ya saurin ba.
Bai.
In ko ya saurin to ya tafi na shirme ne. A hankali zai dinga tafiya. To gobe kuma zai yiwu ya ƙara gaba, musamman yanayin zaman da muke yi ɗin na kwana huɗun muna yin adadi masu yawa. Daga nan ne sai ya ce to ya gane, ba je da nisa ba. To akwai wa'inda suka zo suka tambaye ni, na ce to a cikinku a nan ni dai gashin na da kuɗi, na ciro 37,000. Sai na ce ni iya gaskiya na ko kuɗin ya kai miliyan ne, to irin yadda zan lissafa kenan yadda na saba. Na ce iya gaskiya na kenan, ba zan iya yin sama da haka ba, saboda mu'amalata da kuɗin ba mai yawa ba ne. Sai na ce akwai wanda yake kasuwanci a nan? Sai aka ce eh. Sai na bashi kuɗin, sai na ga ya ƙirga far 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 far. Sai na ce to kaga wannan kuɗi na ne, to amma iya mu'amala ta da kuɗin ya sha bambanci da mu'amalanka da shi. Sai na ce akwai wanda yake yan kwalli? Sai aka ce eh akwai. Sai aka ce shi ana ba shi lissafin miliyan 40 ya lissafa da kansa shi kaɗai. Ana ba shi far kawai sai ya ce kaza ne.
Sai na ce to kaga kuɗin nan nawa ne, amma kaga ni ne da kuɗin, amma kaga wannan ya fi ni mu'amala da kuɗin, saboda haka ya fi ni saurin lissafi, wannan kuma ya fi shi. Na ce to haka wurin maki, kuma za ka ƙaryata ka ce ba haka ba ne?
An waraka.
To wayannan mafiya yawa abin da mutane suke inkari suna almar'u adu ma jahila. Mutum mafiya yawa ya fi gaba da abin da bai sani ba, ya yi ta musu na larai ba fiya, shi kuma ya ɗauka ya kifa aka, ya ɗauka wani ne.
Ba dalili.
Allah ya kiyaye. Fa innahu yandiqu ha huna bi nutqil haqqi subhanahu wa ta'ala, ya qadiru fi hadha al-hal, zai iya a wannan halin an ya qara'u mi'atu alfi hatamatin fi miqdari ma ya qara'u al-qari'u suratul ikhlas.
Ka ji ba?
Yaya hankali kuma a nan?
Ba babu shi sai dai imani.
Ka gani? To akwai wanda harshensa, akwai wanda yake ya wani yana ɗawafi ne, akwai abubuwan da yake faɗa ya ga yana sauri, sai matsa ce kai, da ya buɗe mishi harshensa sai ya ga harasin bila adadi. To akwai harshen da za a baka a bakinka ne, a bakinka ne, amma iya harafin alkur'ani kana faɗan alif ka gama da saukan alkur'ani gaba ki ɗaya. Kowace harafin tana ɗosuwa kan wannan. Bin bayin Allah ka san su ka sallama musu shine zaman lafiya kawai. Bin bayin Allah ka san su ka sallama musu shine zaman lafiya. Amma tunaninka abin da baka sani ba, wannan ka yi jayayya da shi, to shine tashin hankali a wajen mutum. Ka gani? Kulna ya muka ce li'annahu muttasif bi anwari sifatil haqi, an siffanta shi ne da hasken siffa na Ubangiji. Fala ya ajizu an shay'in, babu wani abin da zai gajiyar da shi. Fa iza sara fihi nurul qudratil ilahiyya, idan aka samu saryani na hasken kuduran Ubangiji, amila fil wujudi ma la tu'idu bil uqul, zai yi aiki a cikin kaunu ma la tu'idu bil uqul, wanda hankali ba zai iya ɗauka ba. Hatta annahu yaqdiru fi miqdari sa'ati, har zai iya a miqdaru sa'a, a awa ɗaya, sa'atul falakiya fi mahallin falakin da yake garinku, domin falaki ai ko ina da irin ta ko na garinku iya nan. Waya amalu fi mahallin akhara, zai je a falakin garinku, zai shiga ya je falakin wani gari, an yata zawaje imra'atin, zai auri mata, yuladu lahu minha 20 waladan masalan, za ta haifi 'ya'ya 20 da shi kuma a lokaci ɗaya a falakin garinku, kuma shi kaɗai ne, kuma an yi aihuwan ko ina, kuma an haifa masa 'ya'ya. Wa haka za wa qad waqa kasiran li awliya haza, wannan ya afku waliyai da yawa haka. Fa inna Allah la yajizu shay'un, babu abin da yake gajiyar da Allah fil mawjudati, cikin samuwa, wala ya taqayyadu bil adati, kuma ba a yin taqayyudi da al'ada. Fa fi gaibihi, a cikin gaibin Allah, ma la tuhidu bihil uqulu, akwai abubuwan da hankali ba sa iya fahimta. Wallahu alam, intaha. To haka abubuwan suke. Haka abubuwan suke. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye.
Malam, karatu dai da muke kaman ka ba mu ƙofofi ne da kowa zai tashi.
Mabudi ne ai. Mabudi ne wannan. Idan mutum ya fahimci irin wa'annan abubuwan, to da yawa kawai da ka tsaya ne kawai ka ƙyale bayan Allah.
Allah ƙara lafiya.
Amin. Amin.
Ba mu juriya.
Amin da annabi Muhammadu. Amin. Allah alfa asiri. Allah alfa asiri.
Waye addu'a?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار اللازم صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha. Alhamdulillah.